Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ki Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba taki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da yasa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa, in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar da kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya, sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yaso.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma, ya aka yi maganar ɗan azumi aka kare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sadiya Musa, wacce aka fi sani da Azumi matan Malam na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa. Ya al'ummar ƙasar Nijar, za mu zo gare ku sada zumunci. Za ku gan mu, mu ma za mu gan ku. Dama an ce Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Ranar 1 ga watan Disamba za mu zo wasan sada zumunci. Amma fa wasan nan da za mu zo mu kyauta ne.
Ba tare da ko sisin ka ba. Insha Allah za mu nishaɗantar da ku gaba ɗaya kaf al'ummar Daɗin Kowa da su a ciki. Al'ummar duk gaba ɗaya industry ce za ta haɗu a Nijar. Wallahi masoyan mu kudu da arewa, gabas da yamma, ba mu ɗauke wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo. Kowa ya zo.
Tunda ai kyauta ne.
Kyauta ne, za ku gan mu, mu gan ku, mu selfie, mu sada zumunci. Don wallahi mu al'ummar Nijar muna son ku, muna ƙaunar ku, muna tare da ku 100% duk halin da kuke ciki.
To ai su ma suna son mu, suna ƙaunar mu. Saboda su ma suke faɗa a waƙar su Nijar da Najeriya duka ɗaya suke.
Kuma Nijar da Najeriya akwai alaƙa mai ƙarfi mai girma.
To ga mu nan zuwa.
Sai mun zo.
Yau.
Mun gode. Nijar da Najeriya Mun gode.
duka ɗaya suke.
Da dama ko? Ba tare da ko sisin ka ba. Insha Allah za mu nishaɗantar da ku gaba ɗaya kaf al'ummar Daɗin Kowa da su a ciki. Al'ummar duk gaba ɗaya industry ce za ta haɗu a Nijar. Wallahi masoyan mu kudu da arewa, gabas da yamma, ba mu ɗauke wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo. Kowa ya zo.
Tunda ai kyauta ne.
Kyauta ne, za ku gan mu, mu gan ku, mu selfie, mu sada zumunci. Don wallahi mu al'ummar Nijar muna son ku, muna ƙaunar ku, muna tare da ku 100% duk halin da kuke ciki.
To ai su ma suna son mu, suna ƙaunar mu. Saboda su ma suke faɗa a waƙar su Nijar da Najeriya duka ɗaya suke.
Kuma Nijar da Najeriya akwai alaƙa mai ƙarfi mai girma.
To ga mu nan zuwa.
Sai mun zo.
Yau.
Mun gode. Nijar da Najeriya Mun gode.
duka ɗaya suke.
Da dama ko?